Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu fara karatu, muna fatan Allah Ubangiji ya ba wa Malam Murtala lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Wato duk kusan kullum idan na zo ɓangaren karatu sai na tuna da Murtala. Babu wani abu sai in ga kawai ga wasu abubuwa wanda in yana nan bana magana. To amma yanzu sai in yi magana ma ba a ganewa. Allah ya ba shi lafiya. Na faɗa haka ne saboda mutum ya gane babu abin da ya fi alheri a duniya ya zama lokacin da baka nan al'umma su fahimci akwai wani giɓin da ka toshe musu wanda su ba za su iya toshe a kansu ba. Amma daga lokacin da aka waye gari da tafiyarka da rashin tafiyarka a ce duk ɗaya, gaskiya abin bai ba. To shi yasa ko a rayuwa kada ka sake a ce lokacin da ka bar duniya a ce al'umma ba za su ji sun rasa wani abu ba. Ya kamata lokacin da ka bar duniya al'umma su zauna su rinka tunanin lalle wane da fa yana nan da an yi kaza mai kyau, da wane na nan da kaza bai fara haka ba mummuna. Allah mana jagoranci. Muna cikin Suratul Hudu kamar yadda kowa ya sani. Yau ma an haɗa sallah, shi ma karatun za mu takaita shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin wannan ina so a faɗa mana wace aya za mu tashi a cikin Suratul Hudu. To mala yake cewa za mu tashi aya ta 98. Ana bayani ne akan Fir'auna. Mutane su buɗe aya ta 98 a cikin Suratul Hudu. Allah na mana bayani kan Fir'auna. Allah Ubangiji a wasu ayoyi ya faɗa mana waye Fir'auna. Inda Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha mi shiya'an. Daga cikin wata ɗabi'a ta Fir'auna mummuna shine zalunci ta inda ya raba al'ummar garinsa, yana kyautata wasu, wasu kuma yana cutar da su. To ashe kenan lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki shugabanci ya baka, to abin da ake buƙata a gurin ka kai wa al'umma adalci. Baka damuwa da waye mai ƙaunarka, baka damuwa da waye mai ƙinka, baka damuwa da waye ɗan uwanka, baka damuwa da waye ba ɗan uwanka ba. Abin da ya fi damunka shine al'umma ta samu daidaito akan wannan mulki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Daga lokacin da son zuciya ya shiga cikin mulki, to mulki ya lalace. Amma daga lokacin da aka tsaya aka yi adalci, to babu abin da ya kai adalci ƙarfi a duniya. Babu makami wanda yake iya kai adalci ƙasa, ba a yi shi ba. Babu yawan mutane ko wani ƙarfi da ke iya tankwar adalci. Shi yasa Allah ya umarni da shi. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah umarni yayi da adalci. Amma Fir'auna bai da wannan, ba shi da wannan adalci. Abinda Fir'auna ya yi shine ya fifita wasu, wasu kuma ya kaskanta su don buƙatar kansa shi. To amma daga lokacin da ka zan adili, wallahi babu yadda al'umma za su yi da kai, sai dai su zo gurinka su kyautata maka ko su taimaka maka ka shiga aljanna. Adalci na da ƙarfi. Ko a gidanka ka gwada adalci ka gani, to za ka tara gidan ya tsaya ma kuma ka mallake shi. Allah mana jagoranci. Allah ke mana bayani akan Fir'auna, yake cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyama. Shi Fir'auna zai jagoranci mutanensa ranar tashin alkiyama kamar inda ya jagorance su a duniya. A duniya sun yi wa Fir'auna biyayya, duk da Allah ya ce wa ma amru Fir'auna mai bi rashid, al'amarin Fir'auna ba shiriya ba ce.
Amma al'umma wasu suka zaɓi su bi shi saboda wasu abubuwa guda biyu, kwaɗayi da kuma tsoro na mutum. Kwaɗayi shine mai za su samu daga wajen Fir'auna, ko dukiya ko muƙami ko kuma wani kusanci, kamar inda ya gaya waɗanda suka zo yin sihiri, ya ce bayan wannan lada za ku zama kusanta in kun yi nasara. Ko kuma tsoro, domin Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewar fa ma amana li Musa illa me zuriyata, sai wata 'yan zuriya kaɗan daga cikin mutanensa. Dalili me? Ala khawfin min Fir'auna ko? Dalili tsoro suke ji na Fir'auna. Kenan wasu sun ƙi yin imani saboda tsoro na mutum, wasu sun ƙi yin imani saboda kwaɗayi da suke gani za su samu gurin mutum. To wa'annan abubuwan da tsoro da kwaɗayi, duk da ɗabi'a ce ta ɗan adam yana da tsoro, har in bai da tsoro yana samun matsala a rayuwarsa, domin tsoro mana taimaka maka ka rayu. Sai dai idan tsoron ya yawa kuma sai kuma yi wa ɗan adam illa. Haka shi ma kwaɗayi na taimaka ɗan adam wajen rayuwa, amma idan ya yawa kuma sai yi wa ɗan adam illa shi ma. To amma idan kuna kwaɗayi ku kai gurin Ubangiji, dukkanin kwaɗayi ake wa Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara, dukkaninku mabukata ne kaf zuwa gawa Allah, zuwa ga Ubangijin da ya halicce ku. Kenan babu wani ɗan adam face buƙata yake zuwa ga Ubangiji. Kannan wajen tsoro Allah da kansa ya ce a ji tsoronsa, ya ce wala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoronsu, ni za ku ji tsoro, in ji Allah. Wa yuhadhdhirukumullahu min nafsa, Allah na tsoratar da ku kansa, ka ji tsoronsa shi. A takshawnahum, su kuke tsoro, Allah ce fallahu me a haƙu an me takshaw, wanda ya fi cancanta ka ji tsoronsa waye? Allah ne. To shi Allah dukkanin tsoro ake mar, kannan kuma Allah dukkanin kwaɗayi ake yi zuwa gare shi. Tsoro ne kake yi zuwa ga Allah, kar ka saba, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala azabarsa ba a iya amince mata. Allah ce inna azaba rabbihim ghairu me ba a amince mata. Kana ɗan adam baya iya kare ta, kannan ba ka iya haƙuri da ita, kannan haƙurinka da rashin haƙurinka ba ta da amfani a kanta. Isbiru aw la tasbiru, me aka ce? Sawa'un alaikum, ko ku yi haƙurin ko kar ku yi duk ɗaya, ko kai kuka ko kar kai duk ɗaya. To Allah shi ake tsoro. Fir'auna ya shugabanci mutanensa da tsoro, wasu kuma suna bin shi akan kwaɗayi. Kanna akwai wani illa, ƙabilanci. Mafiya akasarin ƙibɗawa waɗanda suke ƙabilar Fir'auna ba su yi imani da Annabi Musa ba, saboda dalilin me? Ƙabilanci. Shi yasa manzon Allah ya kira ta ya ce wato al'amari ne na jahiliya, ƙabilanci. Ba fa an haramta maka san ƙabilarka ba, ba haramun ba ne. Ba a haramta maka kyautatawa ƙabilarka ba, ba haram ba ne. Amma da san ƙabilarka da kyautata masa kada ya hana ka yi wa wani adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'anin ya ce wala yajrimannakum shana'ana qaumin alame anta i'dilu. Ba ni na faɗa ba, da ni na faɗa kaga zan iya zama makareci, amma Allah ne ya faɗa. Shi kuma Allah shi ne gaskiya, kuma abin da yake faɗa me gaskiya ne. A to Allah zai ma ƙarya tsoronka yake ji ne? Ai na faɗa, ita kanta ƙarya abu biyu ne yasa ake yin ta ai, ko tsoro ko kwaɗayi.
Yasa ake ƙarya. Tsoron kada a gane kaza, tsoron kada a yi ma kaza, tsoron kada a ƙasƙanta ka, kwaɗayin a ɗaukaka ka, kwaɗayin ka samu wani abu, kwaɗayin a ma kaza. Waɗannan duk su suke tattaruwa ya sa ɗan adam ya ƙarya. Shi kuma Allah me yake buƙata a wurinka da zai ma ƙarya? Shi yasa ai baka yi wa ɗanka ƙarya. Haka ne? Kawai za ka kira ka ce kai kaza saboda ɗanka ne. Allah bai ƙarya ba. Allah ya ce gabar da kake da mutum kada ta hana ka yin adalci. Ya ce i'dilu, ku yi adalci. Fir'auna bai yi ba, don haka ya ƙudumu qaumahu yawmal qiyama, sai ya yi wa al'ummarsa jagoranci ranar tashin kiyama, fa aure da humun nar, ya shigar da su wutar jahannama. A nan gurin idan ka bi mutum saboda wani abu wanda ba a kan daidai ba, turan tashin alkiyama za ku haɗu da kai da shi cikin inda ake ƙoƙarin a hana ka shiga wuta. Da haka ɗan adam sai ya yi taka tsantsan wajen bin mutum. Idan baka gane ba, ku buɗe suratul baqara. Ana fa zuwa lokacin ba, saboda yawanci abin da ke tura mutane cikin wuta wallahi bi ne da biyayya ga wanda bai cancanta ba. Haka ne? Haka ne. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Lokacin da za a zo da wanda ya bi da wanda aka bi, za a yi baran-baran. Kenan babban abin da ke jefa mutane cikin wuta bai wuce wane ya bi wane ba. Wa ya kamata ka bi? Ka bi mutum in ya bi Allah. Shi yasa za ka bi mutum alame basiratin, kana bin mutum idan ka buɗe. San ka da mutum ba za ka zo ka bi shi ka ce wai in yi saboda wane ne wala duk abin da wane ni kawai zan bi shi. A'a, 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 ana bin shi ne ido buɗe, a ga inda ya taka. In gurin takawa ne a me a taka, in ba gurin takawa ba ne a janyo hannunsa shi ma dan a taimaka mar. In ya ƙi ya ce sai ya taka, sai a bashi shi kaɗai me ya burma ya shiga wuta. Ku kuma ku ce kun yi wa Allah me godiya da Allah ya tseratar da ku. Domin ran tashin kiyama wannan ita ce abin da za ta faru tsakaninka da wanda ya so ya cutar da kai. In ka zan mutumin kirki, lokacin da 'yan aljanna ɗaya zai dubi ɗaya ce inni kana li qarin, da can ina da wani aboki fa. Ya ƙulu, mai aboki ke cewa? Me zai ce? A innaka laminal me musaddiqin, kana daga cikin mutane masu gaskata. Sai ɗaya ce abin da za a har antum muttali'un, bari a je a leƙa a gani, dan babu shi a aljanna. To ina kamata a duba? Gidan biyu ne, yawma idhin yatafarraqun, fariqun fil janna wa fariqun bi fis sa'ir, hal antum muttali'un. Shikenan bari a leƙa. Fattala fara'ahu fi me sawa'il jahim, cikin daidan wutar jahannama nan za a same shi. Me dan uwa zai ce? Qala tallahi in kitta me la turdini walau la ni'matu rabbi la kuntu me min al muhdarin. Yace dab wallahi ka so ka batar da ni, ka so ka halaka ni, da ba dan ni'ima ta Ubangiji na ba, da wannan gurin ni da kai muna tare, da na bi ka. To mutumin da yake da hankali a duniya, duk mutumin da ya doshi hanyar wuta ba abin shi, kowaye, ko mun matsayinsa, ko mun addininsa, ko ya yake, amma za a yi ƙoƙarin shi ma a me a taimaka masa, a janyo shi kada ya bar ma. Kaga mutum ala shafa hufratin minan nari, me ya kamata ka yi? Sai a yi ƙoƙari a jawo shi kada ya fada. In ya ce sam sai ya shiga, sai a bar shi ya fada shi kaɗai, saboda kada wajen kokawa kuma me ya jawo ku. Wannan shine addini. Da haka in za ka bi mutum, Ka ba a hankali, wallahi ka bi shi a hankali. Wane malamin ka ne, wane kaza kaza ne. To akan jahilci wasu suka rinka bin malaman da suka ɗora su akan hanyoyi na me, na ɓata. Wanda da cewa ni malami na faɗi kaza, kawai malam ne shi. Ha, malam mutum ne, yana iya laifi, yana iya me, daidai. Ina kyautata zaton daidansa ya fi laifinsa me yawa. Wannan kyautata zato ne, amma a haƙiƙa ne Allah kaɗai ne ya sani. Mutumin da ba a san makomarsa ba, za ka bi shi ido a me, a rufe? A'a, wanda aka san makomarsa shi ake bi ido a rufe, shi ne wa? A Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi wannan sai a rufe ido a bi shi, saboda in ya riƙe ka, ina zai kai ka? Aljanna. Amma shi kaɗai ne cikin halittu, sai sauran annaba da suka shuɗe mai a baya. Amma duk wani mutum in ya riƙe hannunka, buɗe idonka, ka dinga bin shi ala basira. Domin na faɗa muku, mafiya akasarin wutar jahannama ana shiga ne saboda biyayya ga wasu. Fir'auna zai yi wa al'ummarsa, mutanensa jagoranci ranar tashin kiyama. Fa'aure da humun nar wa bi'isal wirdil mawrud. Allah ce kai, tur da wannan mashigar, wallahi wannan dai inda aka gangara aka shigar nan ta yi muni. A ce ka gama rayuwarka a duniya kaf ka shiga wuta. Malamai, don Allah, tsakani da Allah, har gobe ina roƙon Allah, ni dai Allah, wutan nan dai Allah kar ka sani, ba ta yi ba. Ko a duniya a zo a ce yanzu shi kenan ba guda Allah, bari ba ku misali. Yanzu a zo a ce baka mutuwa a duniya, amma Allah ya maka alkawarin talauci. Dan Allah, wannan bai ishi mutum bala'i ba? Ba maganan ma wutar, a ce a duniya a hana ka ma mutuwar, a ce kawai tsiya za ka yi, khalidina fiha me abada, a matsiyaci. To balle a shigar da kai wutar jahannama tsakani da Allah, mala'iku su ta tiƙarka, suna farin ciki, suna jin daɗi, suna yi wa Allah bauta, domin su la ya asuna Allah me wa yaf'aluna ma yu'maru. Ƴan uwanka kuna da kuwa da mamala. Yanzu ka wayi gari kana musulmi, da kai da kafiri ku haɗa wuta, abin yayi? Kai ka shiga masallaci a duniya, shi ya shiga can ya iskancinsa. Ka sha soɓo rodo, ya sha kunun maman Sunday, kuma da kai da shi ku haɗa a wuta saboda kawai ka lalace. Malamai, wutar jahannama ba ta yi ba, ba ta yi ba. Wa utbi'u fi hadhihi la'ana. Allah ce mun bibiye su a wannan duniya da tsinuwa. Yau magana da muke faɗawa, yake da tunƙaho a duniya ya ce shi jikan Fir'auna ne? Ko nufa da muka ce da su asalin Fir'auna ne, ai rigima ake da su da Katsina. A zo a ce wai kai jikan Fir'auna ne, abin sai ka ga bai yi ba. Wa utbi'u fi hadhihi la'ana wa yawmal qiyamati. Haka ma a ranar tashin alkiyama tsinuwar Allah ce gare su. Wanda aka ce ran tashin kiyama babu shi ba rahamar, domin mai la'ana tsinuwa, ba kai ba rahamar Allah. Kuma wannan rahamar Allah fa, Allah ke cewa inna rahamati ne wasi'at kulla shay'in, a ce ba kai. Malamai, fassara a nan gurin Allah ce rahama ta tayalwaci me dukkanin komai, amma abin mamaki kai ka fita daga ciki saboda an tsine ma. To duk mutumin da ya aikata aiki irin na Fir'auna ya ɗauki wannan hanyar. A duniya sai Allah ya raba shi da rahamarsa, a lahira ba shi ba rahamar Allah. Aljanna ko ƙanshinta bai isa ya ciwo ba, ko alamata bai isa ya ji ba. Shi kenan cikin wutar jahannama. Allah ya sauke. Wa bi'isal me Arifdil mai marfud. Allah ce tir da waɗannan tawaga malam. Wannan tawaga dai da kake ta kallo, waɗannan dai ake kira 'yan tawagan nan da za su shiga gurin nan. Kai, Allah ya ce kai tir da su. A ce ka fada a ciki kai ma an kona kai malam, bai ba malam, bai yi ba. A ce a tsine maka albarka a duniya, bai ba. Allah ko tsoho ne wuce ya tsine maka sai ka ji wani abu a ranka. Zalika min anba'il qura, wannan na daga cikin labarurruka na alƙarya na qussuhu alayka da muke baka kissar ta kai manzon Allah. Labari muke baka na wannan labarin wannan alƙaryar. Min haqa'imun, daga cikin waɗannan alƙaryu da muka baka labari akwai da tana tsaye, in ka je ka same ta suna nan ba abin da ya same su. Wa hasid, wata kuma ta faɗa an girbe ta. Ka je ka tara yanzu ina al'umma babu ita. Ka allan ya ga naume fiha, kai ka ce ba taɓa rayuwa a cikinta ba. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, inda tambaya ɗaya, biyu, uku za mu yi. Mun ce an haɗa sallah ne. In aka haɗa sallah muna taƙaita me karatu, amma muna fatan ina kallon sati mai zuwa ruwan ya ɗauke. Ba ku so ne? Ina ganin wasu sun yi abin nan noma ko ba komai. Ai shi al'amarin na Allah ne ai. In Allah ya yi gonarka za ta yi sai ga ruwan ɗan ƙanƙani, amma sai ka tara an samu nasara. In kuma Allah ya ga dama sai a ta tsuga ruwa ka rasa abin da ke damun gonanka. Ya ƙi girma kamar salari, yana nan haka yadda yake. An gane ma Allah ya ga dama sai ka tara abu kawai tsil kamar ka shuka. Ya kuke kira wannan kokaran nan? Bambu. Haka shi lokaci ɗaya sai ka tara ya tashi kawai far yana ta sama cikin ƙanƙanin lokaci. Ma Allah ya ga dama ya jarabe ka sai ya jarabe ka da shuka da a ta ruwa, a ta ruwa, ma yana nan a ƙara. Kana nan a minimum wage har yanzu. Aga an samu matsala. Allah mana jagoranci. Inda tambaya a yi, in babu kuma sai mai addu'a.